الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا ɗaya ga watan Jumada Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan risala wadda take magana akan at-tauba na wannan babban malami Al-Haris ibn Asad al-Muhasabi, da kuma hukunce-hukuncen da ya shafi tuba na Imamul Labrisi, kamar yadda kuke gani, ko duk da bamu kawo kai ba, amma dai kamar yadda muka ce abu uku ne a ɗauki a littafin: bayanin tuba, bayanin hukunce-hukuncen tuba shine na wannan Imam Nabulusi, sai kuma rawa na kisasu ta'ibi, isan masu tuba. Idan ba manta ba, satin da ya wuce muna magana akan bidayatul hidaya, farko lokacin da mutum ya hau kan hanya. Kun ji abubuwan da malam ya mana bayani a wancan satin. Ga ƙari nan: khuda'un nafs ko khida'un nafs, yaudaran rai. Rai yakan yaudari mutum ta hanyoyi da yawa, wanda in yi ma mutum wannan yaudaran ba zai tuba ba. Yaudara ta farko wadda ko ba mu shiga littafin ba shine yaudara ta guri ko yaudara ta taswif. Waɗannan su ne illa guda biyu da muka karanta cikin raƙa'iq wanda suke halakar da mutum iyakar halakarwa: al'amal wa taswif. Amal shine dogon guri. Mutum yana tunanin zai kai lokaci kaza, don haka in aka ce mai yayi kaza ko aka ce ya bar kaza, sai ya ce zan yi nan gaba insha Allah. In ma ka yi sa'a ya ce insha Allah, zai ce yana shiri, a shirye yake zai yi kaza nan gaba, kuma bai san yadda gaban za ta kasance ba, ko tashi ce ko ta gaban sai dai ta zama mai wa'azi. Da yawa wannan a wurin da mutane ke zamewa kenan. Nan ba ta ɗaya shine namban dogon guri. Mutum yana tunanin zai kai lokaci kaza, yana sa ran zai kai lokacin da yadda wasu suka kai, har wani ma yakan rudu babban ruduwa, sai ya ce wai shi a gidansu sun gaji tsawon rai. Ya ce kakansu sai da ya shekara 100 da wani abu, baban shi ma sai da ya 90 da wani abu, yanzu haka baban shi ma na nan garau. Saboda haka ya baban shi ya shekara 90, saboda haka yana ganin baban ma kaga yana da sauran irin nashi. Saboda haka shi tunda ya gaji dogon rai, kakansu ya yi 120, yanzu ga babansu ya cinye 90 ma kuma yana nan garau. Kaga shi fa, ai kaga shi watakila sai ya yi 150 ma tunda ya gado, sai su haɗa gadon biyu, da na kakan da na baban. To wani haka yake cewa wannan hadha gururun. Abu na biyu wanda yake ruɗan mutum shine at-taswif. Mutum ya yarda abin da kyau, sai ya riƙa cewa zai yi yau, zai yi gobe. Shi ma dai ai dogon gurin ya kawo taswif din, tunda mutum in bai sa ran zai kai jibi ba, ai kaga aikin yau zai yi shi a yau. Amma kada ku manta, lokacin da Sayyidina Abubakar zai bar duniya, daga cikin abin da ya ma Sayyidina Umar wasiya shine at-taswif: kada ka bar aikin yau ka ce sai gobe. Kowane abu, kowace rana da aikinta. Haka fa ya gaya mai yana kan tabarman mutuwa. Amma ya nemi Umar radiyallahu anhuma dukansu wasiya, yana cewa kada ka yadda ka bar aikin yau ka ce sai gobe. Gobe tana da nata aikin, yau ma tana da nata aikin. Duk wanda ka bari ya tsallake lokacinsa, to wannan Allah baya son shi, domin ya riga ka tsallake lokacinsa. To amma kuma waɗannan su ne babban abin da ke ɗaukan mu yau, mutum ya sa ran cewa yana da sauran lokaci, ko kuma ya ce to zai yi ɗin, ya yadda zai yi, amma kuma sai an jima ko sai gobe. Kuma mutum bai san cewa an jiman ko gobe ba tashi ba ce. Mun sha maganganu akan wannan mirara wa tikraran, har littafin muke da shi cikin arra'ai, sai da ya ware babi ya maganganu akan wannan illan, cewa ba inda ke zamar da mutum kamar nan wurin dogon guri, at taswif. Kuma mutum ya riƙa cewa zai yi sannu sannu, zai yi nan gaba, zai yi anjima. To su magabata ba sa yin haka.
Saboda haka wannan shine babban abin da ya kamata. To saboda haka yaudarar rai tana irin abun nan ɗinsa. To shine nan. To amma nan shi yanzu zai kawo mana nan ne akan cewa wanda zai tuba to sai ya yada waɗannan abubuwan, sai ya yi ƙoƙari ya fitar da su in dai mutum yana so ya tuba. In ko ba haka ba, har mutuwa sai ta zo ta tadda mutum bai tuba ba. Shi yasa aka ce wala yajuzu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta ya jinkirta tuba. A hadari fa aka yi wannan maganar tun farko. Baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Wala ya kula hatta ya hadiyani Allah, kuma ba zai ce ma har sai Allah ya shiryar da ni ba sannan in shiryu. Aka ce fa innahu min alamati shiqa'i, wannan yana daga cikin alamar rashin arziki, wal khizlani, da taɓewa, wa tamsil basira, da kuma shafewa ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya wannan a ahalari fa aka yi wannan magana. To kaga kenan ashe ba abu ba ne wanda ba mu sani ba, sai dai kuma wanda Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Alhaninu ila sharafi bainan nasi, lokacin da mutum yake yaudaran rai ke yaudararsa shine lokacin mutum ya ji yana neman ɗaukaka cikin mutane, yana son mutane ko sai sun yabe shi ko kuma sai sun jinjina masa. To a wannan lokacin in ba zai samu wannan ba, to ba zai tuba ba, ko kuma ya riƙa tunanin sai sun yi shiri da mutane. Yau da yawa in dai za ka riƙe addini, ina gaya muku wallahi ba kai sa'a ba har a cikin gidanku sai ka ga lokacin da ake ma izgili da wannan abun. Abokanka sai ka ɓata da su, inda ake hudda kana shiga cikin mutane to za su ce ga kanan fa. Ko ɗazu nan sai da ɗan wa gaya mai ce jana'iza fa ya je, yana zuwa jana'iza suka ce to mun san ka kai, mun san daga inda ma ka taho, mun san komi ne za ka zo kai wa da tsanani ka ce ba daga kaza kaza jana'iza fa. Amma sai da aka babata da shi suka ce to mun san daga inda ka zo, ku yan tsanantawa ne, komi kun ce ga yadda za a yi, komi kun ce ba haka za a yi ba. Saboda mutane so suke wai yau ku duba mutum wai har ya kai matsayin batan shi ya kai ga zai buɗe ƙofar mota ko zai shiga mota, in ya buɗe sai ya ce Inyas, in zai rufe ce Inyas. Wai kuma a gaya mai wannan abun wai ya ce wai wannan wai ko ma dai a ce wai mutum bai ma san muhimmancin in zai abu bai ce bismillahi, amma sai ya ce Inyas, kuma a nuna mai wannan ya ce wai wanda ya gaya mai wannan wai shine batacce. Wanda zai wannan shi wanda ya nuna mai wannan abun cewa ba daidai ba ne kiran wani. Yanzu fa wani kake kira, ya za a yi za ka buɗe mota ka ce Inyas, za ka zauna ciki ka ce Inyas, baka ce bismillahi ba ma. Wai kuma wannan yana ganin wanda ya ce mai bismillah shine batacce, wai wannan shine daidai. To ai kaga wannan shine babban mummunan ma halakan da mutane ba su ma san me ma ake magana da bauta Allah ba. Lokacin da Kirista ko wanda ba musulmi ba zai shigo musulunci, abin da fa ake cewa ya ce shine ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shi zai shigo da shi ba addinin, ya ce ba ya yadda ba wanda zai hada da Allah, ya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To amma wai wanda ke ciki kuma zai abu yana kiran sunan wani Allah, wai kuma shi bai ma gane wannan ba. Ai wannan shine alamar munhamik, mutum ya riga ya halaka kawai, ba yadda za ka yi da halakakke. Saboda haka halakakke ba yadda za ka yi da shi, ko ya za ka jawo shi kuma ba zai ba, kuma kai ne ma ba daidai ba a wurinsa. To shi ko mai tuba yana wannan, to sai ya fita daga wannan yaudaran ta mutane, tunda ya gano in dai ka biye ma mutane, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in dai za ka bi ra'ayin da yawa daga cikin mutanen ƙasa, to ko wallahi sai sun halakar da kai daga hanyar Allah. To saboda haka nan shine fa alzama qalbahu alhadar, sai shi ya lazimta ma zuciyarsa, tunda yanzu ya tashi tuba, sai ya sanya ma zuciyarsa bari ya taka tsantsan da kowa, bari ya taka tsantsan da duniyan nan, bari ya taka tsantsan kuma da mutanen cikin duniyan nan. Falamma sakanat nafsuhu an munaza'atiha, yayin da ransa ta natsu daga jaye-jayenta, abin da suke fama wanda zai ce zai kasa, rai tana son ta, rai ya zai so ya kaza, ran nan ba haka take so ba. Wajanabat ilfaha, rai ta nisanci abin da ta saba. Ba ka tuba in dai ka ce abin da ka saba sai ka ci gaba da shi, ba za ka tuba ba. In ka ce abin da ranka take so sai ka yi mata, ba za ka tuba ba. Don wani lokaci za a ci karo, kuma dama ba yadda son Allah zai tabbata a zuciyarka har sai in an zo Allah na so, ranka na so, to wane za ka ɗauka? Wanda Allah ke so. To sannan ne ka fi ƙarfin ranka. Amma in dai za a ci karo, ranka na so, Allah na so, sai ka zaɓi abin da ranka ke so, ka bar wanda Allah ke so, har yanzu baka tuba ba.
Ya fito? Mu auna abin ko ba daɗi mu daure mu gane. Ya fito? Wastahallat ta'ata rabbiha, ta koma ta kwafe ma wannan abin. Yanzu ya kwafe ɗa'ar Allah ita ce a gaba. In ran na son kaza, shi kuma yana son kaza, zai fifita ya ƙyale abin da ran nan ta saba, ya kwafe masa da matsayin yi ma Allah ɗa'a. To in koyi haka nan, na za a tab'aha ay ila hubbil azwi wa sharafi wa husni thana. Kaga ko in dai zaka yi haka, to sai ka koma ka yi jayayya da ran nan, ku fafata da ita wajen son buwaya da ɗaukaka. Rai na so ita ta ɗaga ne, rai na so a ce ba kamata, rai na so abun nan. Shi ko abun da ake so, in shi bawa ya kalli kanshi a wurin Allah, to ya koma kaskantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tawada'u, ku kankan da kanku, ku nuna ku ba kowa ba ne. Duk ran da ta kankan da kanta a gaban Allah a nan duniya, ta nuna ita ba kowa bace, to ko Allah sai ya ɗaga ta a lahira, sai ta koma ita ce mafificiyar rai. Duk ran da ta ɗaga kanta a nan duniya a gaban Allah ta ce ita wani abu ce, to a lahira sai an kaskanta wannan ran, a maida ta ta mafi kaskantan halitta, mafi wulaƙanta, ko a maida ita ƙurgunguma ko buzuzu, a maida su kaskantattu, sannan su ne mafi ƙanana a can, halitta su tattaka su. Bayan sun wulaƙanta a wannan wurin, sannan a kama su a kai su wani kurkuku da ake ɗaure irin waɗannan masu taurin kai, masu girman kai, wanda ake ce mashi sunan shi Bulus. Wannan kurkuku Bulus, aka ce nan za a ɗaure duk wanda ya ɗaga kanshi a wannan gidan ya nuna shi wani abu ne, sai an ɗaure shi a wannan kurkuku. Sannan a riƙa ciyar da su daga usara ahlin nar. Aka ce jagwalgwalo, gumi da duka da fitsari da amai da kashi da 'yan wuta suka yi, da shi za a riƙa ma mutum wani fine, fine cakes, ana sa musu suna ci, ko sun su ko sun ƙi, saboda sai an kaskanta su. Duk wanda ya daga kanshi a nan duniya a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya kaskanta shi a lahira. Shi yasa Ibn al-Qayyim da ya kawo mafi halakan abin da ke halakar da mutane, shirka, hasada, girman kai, fushi. Waɗannan abun guda kaza, kuma fushin kanshi ai yakan yi tsanani ne ga mai girman kai, yaga shine za a yi ma haka, shine aka rena haka. Hassada takan yi tsanani ne ga mai wannan, shi me yasa ba a bashi ba aka ba wani, yafi wani ai cancanta, ba girman kai kawo shi ba, tunanin shi yafi wani, ya kamata a ba wani, shi ba a bashi ba. To da haka nan dukkan su ga nan suka haɗu. Wannan su ne babban abin da ke halaka rai. To shi ko mai wannan dole dan sai ya dawo sun fafata da ran shi a waɗannan ɓangarorin, ya faɗa da su, ya ladabtar da ran, dan ran nan in an yi haka sai ta jawo ta tuno. Wa husnu thana'i, da kyakkyawan yabo. Mutane, mutum yana so sai ya koma ran shi na so, kaga ai sai ya faɗa da rai ta daina tunanin wannan son a yabe ta. Idan ba haka nan ba, ba zai yi ba. Idan ya ji ana yabon shi ya yi. Wa tabjili ala ma zahara min ta'atiha, da yin ƙoƙari na nuna girma da girmama abin da ya bayyana wajen yin da'a idan mutum yana da'a. Wa ma tarakat min ma'asiha, da abin da ta bari na sabo. In mutum ya yi da'a sai ran ta koma ta ce ya kamata a yabe shi tun da ya yi da'a. Idan kuma ya bar sabo sai ya koma ce ran ta ce mai ya kamata a yabe ta tun da ta bar sabo. Daga nan shi kenan ta halaka. To shi wanda ya tashi tuba sai ya koma ya murƙushe ran, ya ce ba ruwan shi da waɗannan. Fazajaraha, ya koma ya tsoratar, ya zaburar da ran nan, ya bata tsoro, ya ce kiki yayi waɗannan. Kada dan kin yi da'a ki ce kina so a yabe ki, kada dan kin bar sabo ki ce sai an yabe ki. Ai Allah ne ya sa kika dace, Allah ya datar da ke. Wa khawwafaha nazara Allah ila damiriha bil maqti in admarat at-taqarruba ila ibadatihi ila bi taqarruba bi ibadatihi ko ila ghairihi. Sannan ya tsawatan maransa ya ce rai ki kiyayi, kada Allah tabaraka wa ta'ala fa ya dubi can cikinki ya gano kina yin bauta ne ko kina bari ne, kina yin wani abu na kirki ne ko kina barin mugu saboda wasu bayi su yabe ki. Ina fata kun gane. Ya ce kada ki kuskura ki ɓoye wani abu a ranki na bauta wanda kike yi na ɗa'a ko na barin wani abu, ki ɓoye shi a rai kina nufin wani Allah, kaman kina bautan wani Allah ne.
Saboda haka sai ya tsawatar da ran shi anan. In admarat taqarruba, in ta kuskura ta ɓoye wani abu, admarat damir ai zuciya ne. Saboda haka in ta ɓoye wani abu a zuciyarta, bi ibadatihi ila ghairihi, tana bautan Allah alhali wani take bauta mawa ba Allah ba. A cikin ibadan ya kasance akwai wani a ciki. Shi yasa ai surar da aka ce mu karanta koyaushe a sallah ita ce suratul Fatiha. Amma a ciki ai sai da muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai, kai kadai, ku ji fa, kai kadai muke bauta mawa kuma kai kadai ne muke neman taimakonka. Wannan shine gayatu tsarkake bauta, cewa ba a haɗa Allah da wani. Iyyaka na'budu, har sai da aka ce ka ja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Har da aka zo aka nuna kurakuran da muke ciki, aka ce mutum yake yayi cewa iyaka, bai cewa iyaka, sai ka ce iyaka ka sa sosai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan ka tabbatar da wannan jumlan da aka gina ta haka, dan a nuna ƙarfin jumlan nan akan cewa tabbas mutum zai bauta kawai Allah shi kadai zai bauta mawa. Fanzajarat, da haka da haka nan daga nan da ya maran shi wannan fada, sai shi ran shi ta ji fadan, ta tsawatu da aka yi mata tsawa, li'annahu riya'un, domin yin wani abu saboda bayin Allah, ko na kirki dan su gani, ko mugu ka bari dan su yabe ka su ce ka bari, wannan riya'u ne, yi ne dan a gani. War riya'u shirkun. Ya fito sai da ya karkake wannan, dan haka yayi ta kaga tuba kenan. Na biyu, al'ujubu. Ujubu shine jiji da kai. Shi asalin riya mutum yana aiki ne dan a gani. Shi ko ujubu shine shi yayi aikin kuma ya riƙa ji a kan shi cewa ya burge. Jiji da kai ake ce masa. Kana jiji da kanka, kana mamakin kanka ma, kana ganin kai ne kai wannan aikin. Don haka aikin da kai yana burge ka. To duk ko aikin da kai sai ya burge ka, ka ɓata aikin gaba ɗaya. Domin da za ka kalli yadda aka yi aikin ya taso, in kuɗi ne ka ɗauka, tuna da sadda ka zo duniya maraya. In kana ganin yanzu ka samu kuɗi ka yi sadaka ko ka yi wani abu, tuna da sadda aka haife ka baka da komi. Na haka kenan idan ka tuno, ai ka ga ba kuɗin asali, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Duk wani abu da kake tunani ka yi na alkhairi, Allah shi ya fare ma kafin ka yi. To sai kai gori. Yanzu mutum ko iyayensa ya yi magori, a wurin masu hankali za su kwaɓe shi daga wannan magana, ba daidai ba ne. Duk abin da kai ma iyayenka kafin kai masu su suka fara ma, haka ne ko ba ka ba ne? To ina zai samu gori? To ya mahalicci kuma mutum ya tinƙaho akan cewa yayi kaza. Daga lokacin da ka fara tinƙaho da aikinka, kana jin kayi, har kana cewa wai kai yanzu ko kasuwa, ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba, ƙarya ne kake yi, kuma ka riga ka rusa komi. Shi Allah ba a yi masa ɗa'a da hanyar nuna masa bajinta, ana yi masa ɗa'a ne da nunan hanya, nuna masa kai ba kowa ba ne a matsayinka na bawa. In ma ka tuno wani abu kafin kai shi ya fare ma, duk abin da kake ganin kayi da muwafaka ne daga wurin shi ya datar da kai, inda bai datar da kai ba za ka yi ba. To kuma dan me za ka yi tunƙaho? Ya kamata kai godiya ne a matsayin an baka dama kayi, to sai kuma kai tunƙaho. Na haka ba wata magana, duk bauta sai ta bi ta nan wurin, bainal khawfi war raja wal hubbu, ga so ga tsoro ga fata. Kana son wanda kake bauta mawa dan kana hararo abubuwan da yake yi ma, yayi ma na da, yanayi ma yanzu, kana sa ran samun wasu ma a gaba. Sannan bayan haka nan kuma kana jin tsoro, domin kana jin tsoron in ka saba masa abin da zai biyo baya. Sannan kuma kana fata, domin kana fatan in kai masa biyayya zai baka abin da yafi ƙarfin abin da kai, linkin ba linki ma. To saboda haka shi da ya tashi nan wurin ya koma ya zaburar da ran nan, ya jawo hankalinta daga can. Thumma raja'at litarawwih bil manni alayhi. Ka gani annaha ata'at rabbaha wahdahu wa akhlasat ibadatahu. Sai rai ta koma bayan an mata fada daga can, sai ta ruga nan ta koma kuma tana ma Allah gori, tana cewa ta yi ma Allah da'a, kamar wanda ke cewa Allah ya san mun yi ƙoƙari. Ƙoƙarin me kai? A ina? Kai ka auna da abin da aka yi ma, ka auna da abin da ake ma har yanzu, sannan kuma ka auna ka ga ƙoƙarin da kake. Ba wanda ya isa cikin mu nan ya riƙe kanshi. Ko in ba da misali ku gani, a ce yanzu kullum sai ka biya kuɗin iskan da kake shaƙa da kai da iyalinka, kana ganin za ka iya riƙe kanka, Malam Sani?
Za ka iya riƙe kanka? Duk rana nawa za ka sha? A shekara sai ka sha wajen miliyan 40 da wani abu kai kaɗai na iska kawai. Wannan iskan da kake ganin kaman banza, kana ana shaƙa haka nan babu wani, a shekara kai kaɗai kanka yanzu aka ce ka biya, aka kawo ma bil, sai an kawo ma bil ɗin wajen miliyan 46. Tun aka ce ka haɗa da na wani, ka haɗa da na wasu, duk a wata a kama bil ɗin shekara, kama bil ɗin miliyan 40 da nawa, kana gani akwai mai riƙe kanshi cikin mu nan? Wannan iska kawai kenan da ake shaƙa. To aka ce da magana, da shiga bayi, da in za ka tashi tsaye, da takawa, da shiga bayi, shi kuma kowane sai ka sai kati. In za ka shaƙa kati, in za ka yi ɗanɗano a bakinka sai ka sai kati wajen biyar, wanda zai bambance ma zaƙi, ya bambance ma gishiri, ya bambance ma yaji, ya bambance ma zaƙi, abin nan ba, ya bambance ma ɗaci, tsami, yami, hamami, gafi, duk ya bambance masu da duk ya bambance ma waɗannan abin nan. Kati nawa za ka saya a harshe kawai? Ka san da yin kwamfuta ce, kowane sai an sa mata cin nata, wanda chip kuke ce mai komi, wanda zai zama matsayin wannan abun. A ce da ɗaya mutu zaka ga ya tsaya. Ana ce ma wannan ɗan abin da ake liƙawa na tsami ya ɓace, zaka ji kana ji baka jin tsami, sai an nemo shi an maida. Idan na kunne fa, ka duba fa kunne a cikinsa banda sauti da kake ji, har kana da wata bututu da ke tantance ma saututtukan. Dan yanzu da ka ji kukan mage ka san kukan mage ne, da ka ji kukan yaron ka na gida ka sani. Nan duk wanda ka sani in yi magana ka ji murya shi ka gane wane ne ke magana, ba sai ka kalle da ido ba, da ka ji sautin zai bambance ma sautin wanda ka sani da wanda baka sani ba. Bayan nan da zaka matsa can, in mace ta can ta yi sautin su na mata, ka san mace ce ba namiji ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya aka wannan cikin kunnen ka kadai duk wannan na'urar take. Sannan idonka banda ganin nan da yake yanzu nan, da ka kalli kowa ka kalli fuskar shi sai ka bambance wannan ya bambanta da wannan. Kayan da muka sa a jikinmu kowa sai ka gane nashi ya bambanta. In ka kalli fuskoki ka gane, in ka kalli kan huluna kansu nan duk sai kana bambance kowa. Wa ya sa ma waɗannan graphics ɗin na cikin idon ka da ke bambance ma waɗannan? Inda ba wannan graphics ɗin, duk abin da ka kalla za ga kamar ya zama dodon bango. Ba ka iya bambance mace da namiji, ba ka iya bambance kalolin fuskoki, ba ka iya bambance kalan kayan da ke jikin mutum. Daga kwamfuta za ka gane wannan abun. Da wannan abun mai graphic ya daina ware kaloli, za ga abu yana fitowa iri ɗaya. To amma yanzu cikin idonka duk kana da waɗannan ma'aunan, kuma da shi aka yi amfani aka yi kwamfutan ma. Idonka yana da abun da ke tantance mai colors, kala daban-daban, kala daban-daban, kala daban-daban. To in ba haka ba, in ka ta dama mai baccin nan, bacci kake yi, ka ƙara bacci sai ka ba da kuɗi. Ya sani ai mai baccin. Kaga idan ba wannan abun a idonka, komi iri ɗaya za ka gan shi. Matakka ma sai ka ganta ta yi kama da wata. Amma yanzu da ka zo nan, ka zo ka tsaya nan, in matakka na nan da sun taso ka zo ka kalla, za ka bambance taka, za ka bambance wata, ka ce zo mu tafi. To da ba wannan abun na idonka bai bambance kowa, duk kala iri ɗaya zai gani, kamar yadda kake ganin dodon fim, haka mutane za su zama. To in aka ce ka sa kati nawa za ka biya? Wannan ido, katin ido, katin hanci da kake shaƙa shi kuma. Yanzu Malam Sani, ana zuwa aka aje man shanu kusa da kai da kananzir, baka bambance su? Sai ka kwashi man gyaɗa, man kananzir. Ga waina an kawo, aka kawo man shanu, aka kawo kananzir, aka ce ga fetur, zuba Malam Sani. Na? To. To saboda hanci ne ka gane, wanda bai da wannan bambancin. Na taɓa baku labarin wani abokina da bai da wannan bambancin, wata rana ya ce mahaifiyarsu bata ma san shi bai gane, bai jin wannan ba. Sai ta yi ɗan wake ta bashi. Bayan ta bashi ɗan wake ya ci ya cinye, sai ta ce ko za ka ƙara? Ya ce zai ƙara. Ta ce kawo kwananka. Ya miƙa kwanan shi, tana zaune a wurin abin, ta ɗebo a ruwa ta zuba mai. Sai ta ce shiga daga cikin ɗaki, mai na nan, ta barbaɗa mai yaji. Ta ce shiga daga cikin ɗaki, man da ke nan ya ƙare, shiga cikin ɗaki, man gyaɗa na nan ka zuba. Yana shiga kawai tadda kananzir ya ɗiba ya kwalala. Ya zo ya fara ci, yana ci, yana ci. Sai ya ce kai, gaskiya wannan da kika bani ba daɗi. Ta zazzage shi, ta ce ba daɗi? Wani gida na je na ɗauko wannan na sama yanzu. Ya ce in sama abin yanzu yanzu, ba bisa abin nake ba, na ɗebo na zuwa maka ce ba, ta faɗa. Ya ce to shi dai kam gaskiya bai ji daɗi ba, ya ƙoshi kawai ba ta.
Ya je mata abinta. Sai ta ɗauka ta gwada da fushi ta fizgi ta bani ta ansa. Bani in ji yadda aka yi bai da daɗi. Ta sa kawai ta ji kananzir. Ci inna lillahi. To kai mahaukaci ne? Ai kananzir ka zuba, shi yasa ba daɗi. Ya ce shi bai sani ba. Daga nan ta gane ashe bai jin kamshi, ashe bai jin kamshi, bai jin komi shi. Tauna ya taba gaya man, ya ce kana gani ina sayan turare? Na ce kana ta sai na sani ai. Sai ce wallahi ina sayan turare ne don wanda ya zo kusa da ni shi ya ji kamshi, amma ni bana ji, bana jin wari, bana jin kamshi, haka nake. To ka auna da ya za ka yi ka bambance su in ba wannan. Kana gani yanzu da kuɗi ake sai da bai so kuɗi ba dan bai fasan kamshi ba kwata-kwata, bai san wari ba. Inda za ka zauna zai zauna kusa da kashi bai gan shi ba, nan zai zaune ya zaman shi. Kai ne in ka zo ka ji za ka ce kai nan inda ka zauna ba daɗi. To ba na ji, baya jin kamshi, baya jin wari. To auna da a ce yanzu da kati za a riƙa saye ana biya, nawa za ka saya, nawa za ka biya waɗannan? Kalli inda kake takawa, kalli haƙoranka, kalli kaza. Haƙorinka yanzu duk da shekarunka Malam Sani, ka taɓa kai haƙoranka washi? Ka ce sun dakushe, ka zo cin loma sun ƙi, sai an kai wajen injin wasa haƙora an wasa su. Waɗannan abubuwa ya kamata mu riƙa lura da su, mu gane cewa lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana abu. To wannan sai ka yaƙi ranka, in kana hararo waɗannan sai ka ji kana son Allah tabaraka wa ta'ala, dan abubuwan da ya ma ba za ka iya tsayuwa da kanka ba. Kai ba sai an daɗe ba, ƙiftawa da idon nan ina tabbatar ma da Allah zai ban mu ƙiftawa da ido ya sake mu ya ce kowa ya rayu da kanshi, da duk mun ƙare, ba wanda zai rayu. To da wannan za ka auna. Saboda haka in ka hararo wani aikin ka ka fara jin mamaki, to sai ka hararo waɗannan abubuwan kaɗan daga ciki ne muka faɗi. Hamma Ƙur'ani ce mana yi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce ku ƙididdiga ba ku iya ƙididdige su, sai dai a kawo misali kawai, wannan ala sabilil misal kawai ake faɗi. Ga ƙafafunka, ga inda kake takawa. Ƙafa in ka sai mota ka sai wane ne, a yi mata alignment. Takalmi in ka saya kana takawa yau da gobe kayar ya cinye shi ma, amma wadda kake takawan da shi ita kuma bata cinye ba. Wannan kaɗai bai isa mamaki ba. Ka kalli ƙarfin takalmi aka so shi, ka cusa ƙafarka ciki, ka taka yau ka taka gobe, wata rana sai ka yadda shi kawai ya ƙare. Ita kuma ƙafar tana nan, baka zuwa wajen sai da takalmi yanzu ka ce ɗaya ƙafarka namba 9 ce, ɗaya namba 10. Ita wannan 9 ta gaji da yawo har ta rage ta dawo 9, saboda haka ai maka alignment. Sannan ƙahon nan naka ga sunan daidai, kana takawa ci kana ɗaya na karewa aka yi ɗorin da ba daidai ba, ɗaya tafi ɗaya tsawo, za ka ji yadda za ka iya za ka ji yadda tafiya za ta koma ma. Saboda haka waɗannan su ne abin da za ka kalla. Don haka wannan zai hana ka yi ma Allah tinƙaho da wani aiki, kowane irin aiki kai. Ya fito ko? Saboda haka rai, na'am.
Kuma ai kai wannan zance da kake yi, wallahi tallahi ba duk mutum in ba irin ku ba duk mutum da kawo na kai ne ba. Daga komai da komai Allah ne. Wato zaka ga ma mutum shi ganin kamar shi ne yake wa kai wani abu.
To ai shi yasa ake zuwa makaranta Malam Sani. Ai da aka ce a soshin shi yasa can ai har littafi muka karanta wanda ke son Allah. To son nan ai ba haka ba ne, hararo abin da yayi ma kake yi. Ba da sai da na ba da misali ba, ai iyayen mutum tunda kowa uba ne ko uwa, da aka san wahalar da iyaye suka sha akan ɗansu, suka yi ta hidima har tun daga nemo mahaifiyan aka haɗu, ita mahaifiyan suka haɗu da baban, aka yi wahalar neman aure, aka gama, aka ci wahala da ɗawainiyar mutum. Ba saboda mutane sun san haka ba ne shi yasa ɗan da ya yi ma iyayensa gori sai su zazzagai su ce baka da mutunci, duk abin da iyayenka suka yi ma, sannan kuma ka dawo ka ce kai ka yi masu wani abu, abin da kai masu in an kwatanta da wanda suka yi ma, mi kai masu? Ya fahimci, ka fahimci wannan? Kaga mutane sun gane wannan ne a fili ai saboda abin da kowa shi ma ya ji ya gani, ya yi ya gani. Na taɓa gaya maku wata rana wani da aka taso aka haifar masa ɗan yaro, aka haifar masa jariri. Kawai malam sai jariri ya dinga kwantsama kuka ya ƙi bacci, shi ma sai koma gefe ya ta rusa kuka. Jariri kuka shi ma kuka, jariri kuka shi ma kuka. Aka zo aka tambaye shi aka ce jaririn ne duk ya hana ka kake ta kuka? Ya ce shi ba haka ba ne, shi ya tuna da yanzu wannan masifar da jaririn nan yake yi har ya hana mu bacci. Mu ma fa haka muka yi ma iyayenmu ko? Shi abin da ya tuno kenan. Ya ce yanzu wannan ɗan mutsilin tsumman da ya hana mu baccin nan, yanzu mu ma fa haka muka yi ma iyayenmu ko? Amma kuma muke masa haka?
Shi abin da ya tuno kenan, bai tuna abu ba. Wannan dan mutsulun abin gashi nan cikin tsumma kaman kujefar. Inda ba dan fata ba fa jariri ba za a riƙe shi ba, ina gama. Ba dan fatan zai girma ya zama wani abu ba, ana haihuwar jariri wallahi jefar da su za a riƙe yi. Amma saboda fa'alu, fatan zai wataran zai taso wataƙila ya zama wani abu, sai a riƙe shi a ta tarairaya, a ta tarairaya. Ka dibi fa ko kanshi fa bai tsayuwa, he haka da kai, an ɗauka ya haka, sai an tattallabe, a tattallabe shi, a sa cikin tsumma, a ƙara tallabewa, a tallabe, a tallabe, komin jagwalgwalan da zai yi wannan sai ta ƙara riƙewa, saboda fa'alu tana fatan dai wataƙila ya zama wani abu. To akwai wahalar da ta wuce wannan? Ta ƙi yin bacci saboda shi, ta yi rashin lafiya saboda shi, a yi kaza saboda shi, kai kuma ka tashi ka zo duk wata hidima da za a yi in an ce shi ne kai ta yi, ka ciyo bashi saboda shi, ka yi kaza saboda shi, ba ka neman kowa ya taya ka. Amma da kana samu su ko suka taso ka samu guda 10 ko 5, in za a yi abu sai su ce sai sun yi haɗaka. Da an zo za a yi ma wani abu sai su ce kowa ya kawo nashi. Ko akwai mai kuɗi a cikinsu wanda zai iya yi ba sai ya waiwaya ba, a matsayin za a yi ma sai ce a kawo kuɗi. Kuma in ya tafi gidan shi, shi ya tashi hidimar shi kaɗai, bai ce masa su zo su taya shi ta gidan shi. Ko ba haka ba ne? Ba haka ake yi ba? Komin kuɗin shi in ba sa aka yi ba sai yi. Ko kuma ƙarshe ma wasu sai su taru ma su ban ma guda ɗaya, in mahaifiyarsa ce ko mahaifinsa ne, sai su ban mai yayi ta hidima shi kai ka ce shi kaɗai aka haihu, sauran duk su ta kallon shi na ta yi. Wani lokaci ma in sun yi su ce mun gode mun ji kai ma baba kaza, mun gode mun ji kai ma baba kaza, mun gode mun ji kai ma mama kaza, saboda su mahaukata ne, dabbobi ne su. Su ba sa neman albarka, su ba sa neman, su ba haiho su aka yi ba. To lokacin da kai ka haife su, kana jira ne a haɗo ma kuɗi kai masu hidima? Kana jira wani ya kawo ma ne kai mai ɗawainiya? Ba yi kake ba, kawai kana ta yin abinka, har in baka yi ba ma lokacin sai ka fi shi rashin jin daɗi. To sai ka auna wannan. To wannan abun shine bawa shi kuma yake aunawa, wanda ya san Allah, al'arifuna, sai su auna da wannan abun da Allah yake mana, to wai menene za mu yi mu biya? To ba mu da abun biya. Shi saboda ya san ba mu da abun biya, sai ya ce in ka ci tuwo yanzu ka ci abincinka, bai nemi komai wurinka ba, kawai tashin farko kawai ka faɗi kalmar nan yar gajera ka ce alhamdulillah. Ya ce in kai wannan ka biya ni ta ɓangare na. Akwai wahala? Ya yi daidai da abin da kai aka baka? Ka ce kawai alhamdulillah. Haka ya ce. Kana zaune ka ci ka ce alhamdulillah, sai aka ce hayya ala salah, hayya ala fala, sai ka ce to Allah ya ce mu zo, yana kiran mu, sai ka bar duk abin da kake ka tafi wurin. Ka yi shukuru kenan. Nan ka yi hamdu da baki, can ka yi shukuru da aiki. Ya fito? To ashe kaga dan kai a lokacin nan me za a ce ma? Sai a ce maka bawa ne, ka yadda kai bawa ne, ka yi amfani da ni'imarsa, ka gode da baki, ya kira ka aikinsa, ka tashi ka je ka yi da jiki, sannan kuma ka je wurin ka cije, ka yi haƙuri. Yau ka je, gobe ka koma, yau ka je, gobe ka koma. Baka ce ai jiya na yi yau ba zan yi ba. Ba ka ga ka hau waɗannan dawakan guda biyu ba kana ta gudu? Ka hau dokin sabaru, ka hau dokin shukuru, kana tafiya. In ka je can a ce kai aikin, in ka je ka fara ka dage, kai istiqama, ka cije, ka yi aikin ka gama, ka gode, ka ce Allah na gode da ka zaɓo ni cikin bayinka. Wanda ke gane cewa ka yi masa, shi kuma yana yin abin da ya cancanta bayan ka yi masa. To daga nan rai ta hau hanya, sai tuba. Daga nan rai ba ta tunƙaho da aiki, ba ta tunƙaho da wani abu. Ya ɗan fito? To shine nan. Ku daina mamaki wani lokacin kuka ga mun ɗauko wata kwana, Malam Abubakar ya ce mu kwana nan. Kwanar ce yake ganin in an shiga kwanan nan abin da ke ciki ba kaɗan ba ne. To in kuma muka yi sauri muka wuce ta, sai ga ba kwanan nan wani abin nan ba, muhimmin abin nan ba. Kun gane magana? Kaga rana ai mun shawo gangara, ya ce mu kwana nan. Na ce gaskiya a kwana, saboda wannan wurin da kake gani nan ne inda ake ce ma qutubur riha. Shine asalin turken bauta, shine turken yanda za a koma wurin Allah. In rai aka ladabtar da ita da wannan tunanin, ta gane ba kowa bace ita, ba komi ba ne. In tana tunanin ta yi daidai ko ta yi alkhairi, ita aka fara mawa, kuma.
Kuma sannan ba a bari ba ma, ana ta ƙarawa. Malam Sani, auna ka gani, kaga yanzu da zaka zo wannan wurin, wallahi sai da aka sa wasu mala'iku na gadin ka, da ba haka ba za ka iya zuwa nan ba. Farko su saita ma ka gane inda kake zuwan nan, nan zaka zo. Na biyu, su hana shaidanu ka su tare ka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Sai an sa masu gadi ta gaban mutum, ta bayansa, suna tsare shi da umarnin Allah ko akan al'amarin Allah. In ba haka ba, shaidanu da ba za mu iya rayuwa ba. Bubbuge mu za su riƙa yi, kai kwalliya su ɓata ma, kai ado za ka masallaci su watsa ma wani datti, duk abin da ka tashi da sai sun ɓata shi. To amma sai Allah ya ce ba za a babbayi haka nan ba, bari a sa masu, tunda akwai shaidanun da ba sa son a bauta Allah, babansu da 'ya'yan duka kan haka suke, za su hana 'yan adam jin daɗi, to bari a sa masu masu gadi. Yanzu in ka ɗauki bodyguard ka ce kullum su yi ta gadin ka, ko kana bacci, ko za ka fita wani wuri, ko za ka sana'a ka, duk kullum akwai waɗanda suke gadin ka. Ƙaddara mutum biyu kawai suke gadin ka, ɗaya gaba ɗaya baya, nawa za ka riƙa biyan su duk wata? Kuma ana yi ma wannan abin tun kana ƙarami har zuwa ranar da za ka bar duniya, ana yi ma wannan aikin, nawa za ka biya wannan kuɗin kawai? To don haka mai gare mu kenan na tinƙaho ya fito, ya ɗan fito. Saboda haka nan annaha ata'at rabbaha wahdahu, sai ta koma ta riƙa wannan tinƙahon, ta ce ta yi ma Allah biyayya ita kadai, shi kadai, wa akhlasat ibadatahu, ta yi bauta daidai. Fazajaraha, saboda haka sai nan ma ya taka mata burki. Wa qarraraha bima taqaddama minhu min mujahadatihi iyaha, ya tabbatar da ita akan abin da yayi mata na jawo ta akan wannan aikin. Shi ran shi fa ne yayi aikin da ya jata, kuma Allah ya datar da shi akan wannan. Wa annaha abat ta'ata rabbaha, da can asalinta ta ƙi ma Allah da'a. Wa naza'at ila hubbi sharafi indal ibadi, da can ta yi neman taso ne ta nemi son daraja, ta nemi matsayi a wurin bayi su ce ita ta kirki ne, bi ta'atiha ba da tarkiha ma'asi rabbiha, bayan ta bar saban ubangiji da can, da can. Saboda haka sai ta fara nema, tana ganin ita wani abu nan ne. Wa annal minnata alladhi ayqazahu li adabiha, ai abin da ya faɗakar da ran nan har ta koma tana bin ladabi, tana bin abin da yake so, abin da ake so daidai, Allah ne ya ba da wannan, shi wannan kyauta. Wa manna alaihi bi an sarafaha an mahabubatiha, yayi ma ran kyauta, yayi ma mai ran nan kyauta, ya tare ran nan daga abin da take so. Fa atarafat anna dhalika kana min maulaha, ta yadda cewa wannan daga Allah ne. Ai kaga Allah ne ya haka, wanda ya shiryu, wanda ya samu kanshi a hanyar alkhairi, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya mai babbar kyauta ya zabo shi. Waɗancan da ba su zo ba ƙyale su Allah ya yi, bai kula da su ba ne, ya rubu da su ne, shi yasa ya ƙyale su. Saboda haka ba abun tinƙaho ba ne mutum zai yi illa ya gode. Wa annaha kanat lahu kariha, bayan da ran ba ta son da'a, sannan aka sa ta ta yi wannan kyauta ce daga Allah. Wa ya fare wani kyauta kenan? Allah shi ya fare ma kowace rai kyauta. Ya fito ko? Tawahhumu fadliha ala ghairiha minan nas, ko kuma daga nan ran sai ta koma. Kaga wannan duk wannan khida'un nafs ne fa, duka yaudara ce ta rai. Neman hanin ila sharafin nas, hanin al'ujubu, sannan tawahhumi fadliha ala ghairiha minan nas. Ko kuma daga nan rai sai ta fara koma, ta fara tunanin to yanzu ta fi kowa, shi ma an samu matsala. Daga lokacin da rai take jin ita yanzu ita ce sama da kowa, mutum yana ganin yanzu ya wuce kowa, shi ma ya shiga cikin abin da ake tsoro. To sai a fana ta, shi ma sai a tare ta, mai tuba wanda ake so ta tuba sai a tare ta daga wannan tunanin. Thumma raja'at alaihi qa'ila, sai ta koma ta ce inna Allah tabaraka wa ta'ala lamma manna ay bidhalika alaiha, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala yayi mata kyauta ta koma wajen bin da'a, wa qallabaha an mahabbatiha, sannan ya juyo da ita ta bar abubuwan da take so ta koma wanda Allah yake so take aikatawa. Faqad faddalaha bidhalika ala ghairiha mimman huwa mustawil hali bainan nasi. To sai a ce to yanzu kenan Allah ya fifita ta, tunda Allah ya yi mata wannan kyautan, ya bata wannan darajan, to kenan yanzu ana nufin waɗanda suke abokanta da an fifita su akan kowa, shi yanzu ya fi su daraja, ya fi su girma.
Shi yasa wani lokaci can wurin wani malami yake cewa idan ka tsaya ka kalli yadda magabata suke, ina jin Abu Darda ne ya fara magana yana cewa ba za ka yi makanka training ba, ka ɗaure ta inda ya kamata a ɗaure ta, sai ka koma duk in ana maganan bayan Allah kana ganin kai ne mafi ƙasa. Abin da kake ƙoƙari in ka kalli wajen bauta ka ɗauke ka kai ne mafi ƙasa, yanzu ƙoƙari kake ka kamo wasu. Idan aka zo wajen maganar laifi ka riƙa kawo kanka a matsayin kafi kowa laifi, abin da kake fata tuba. Ba ka zo kana tunanin kana istighfari kana maganin mai kai ba. Da yawa akwai waɗanda suke ganin haka. Wani lokaci ko ce aka yi mutu ba sai mutum ya tunanin to me yayi. Alaman mutum yayi nisa ne, shi yasa ma bai gane yayi laifi. Gane laifi kan shi mutum ya gane yana yin ba daidai ba yana daga cikin kyauta ta Allah. Dan Imamu Ahmad wanda ake ce ma Abdullahi bin Imam bin Ahmad bin Hanbal ya je aikin hajji, ya ce da aka je ya ga bayin Allah yadda suka dukufa suna ta kuka suna roƙon Allah suna tunanin abin nan. Ya ce sai ya ji wani bawa tsoho dattijo bi ma'anil kalma yana cewa ya Allah, bayinka dai kam suna roƙonka, ga sunan suna ta roƙonka, mai kuka na yi, kowa da yaransa yana ta kuka, ina ganin sun ba dan ina cikinsu ba da kowa ya samu abin da yake so, ina jin ni ne laifina ne ya hana ka ba su, Allah ina roƙonka kakka hana su saboda ni. To auna wannan ka gani. Ya ce ya Allah kada ka hana su saboda ni, waɗannan bayinka da suke kuka ba dan ina cikinsu ba ina jin da sun samu, ya Allah kada ka hana su saboda ni. Sai imamu wannan yaro ya fashe da kuka ya ce ashe har yanzu akwai sauran irin su baba. Saboda dan Imamu Ahmad ne kamar yadda na gaya muku, ya ce ashe da ya ɗauka kai anya yanzu akwai sauran jigajigai irin wannan, sai ya ce ashe da saura, akwai burbushin mutanen kirki bayan Allah. A wani wannan ka gani. Wani ya ce idan kana son ka tare ran nan to kada ka yi girman kai. Abin da zai hana ka girman kan nan shine kakka jinjina kanka cewa ka yi bauta. Idan ka kalli yaro ɗan ƙarami in shi kake tunanin ka rena sai ka ɗauka ya fi ka. Idan ka kalli tsoho mai shekaru in shi kake tunanin ka rena sai ka ɗauka ya fi ka. Aka ce kaif, ya za a yi haka? In ka ga yaro ƙarami ka ce ya fi ka, in ka ga tsoho mai shekaru ka ce ya fi ka, yaya haka? Sai ya ce in ka ga yaro ƙarami in ka tashi rena shi sai ka ce yaron nan fa zai wuya fi ni wurin Allah saboda shi bai fara sabo ba. Kun gane? Ko ya da mai sabo da mara sabo daidai suke? To yaro shi bai fara sabo ba, bai fi ka ba? Idan ka kalli kuma mai shekaru da yawa kai tunanin rena shi sai ka ce wannan mai shekarun da yawa zai wuya fi ni wurin Allah, domin in da'a ce nike yi yanzu ina jin daɗin nayi bauta, ya riga ni farawa. Ko bai fito ba? In kana tunanin sallah yanzu malam Sani yaro ya zo kusa da kai ma tun abin na azumi, azumin shekara nawa yayi kai kuma azumin shekara nawa kai, ba dan sai ka bai fi baka fi shi da yawa ba. Sallah kafin a haife ba kana sallah ba, azumi kafin a haife ba kana yi ba, to da me zai ma tunƙaho? Ya riga ka zuwa wurin bautan? To dan me zai sa ka ji wani abu na bauta? In kai tunanin kayi da yawa to yaro shi bai fara zunubi ba, ko kayin akwai zunubi. In kai tunanin ka daɗe kana yi, wanda ya fi ka shekaru shi ya riga ka farawa. To sai min daga nan to sai ka dawo kawai ka tsaya ka ce to yanzu kai abin da kake so, ba wanda ya fi samun daraja wurin Allah kamar wanda Allah ya mai tsawon rai kuma akan bauta Allah. In ko ba haka ba duk shekarun da mutum ya yi in dai ba akan bautan Allah ya ba, da ƙananan shekaru ya da ya fi masa. Ya fito? To saboda haka nan sai rai ta baka wannan wahamin ta ce to ai tun da ka yi bauta da yawa ko ka wuce wasu, faza jaraha. Nan ma sai ya dawo ya tsaye da ran ya ce ke rai kake tunƙahon wani, wa zakaraha su ama salafa min athariha. Ya ce auna ki gani, in ma kina ganin yanzu kin shiri kin tuba, to tuno da zunubin da kika yi kafin yau. In kana tunanin yau kayi da'a ko kana tunanin kayi, tuno da kwashe-kwashen da kayo baya. Ba sai tuba ba, sai tuba. Fi ma bainaha wa baina khaliqiha, abinda mutum ya aikata tsakanin shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ma yakhafu alaiha min khawatimi su'i fi akhiri umriha. Sannan kuma ma sai a baran a ce kuma rai Dan kina tunanin cewa kin yi aikin alkhairi ko kina aikin alkhairi, yaya kika san yanda za ki ƙarasa? Amrun mumkin ki fara, sai kin zo mutuwa ki fasa, ki mutu a kai, kin samu su'ul khatima. Dan haka kenan ashe ko kana da'a ko kana biyayya, bayan lokacin da zaka tuba sai ka ce to yanzu abin da muke roƙo, nas'alullah husnal khatima, muna roƙon Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, bimannihi wa karamihi wa fadlihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. To kullun ranka ka sa mata, ba wai a ganta tana da'a ba, a'a, ta zo har ƙarshen rayuwarta tana da'a, an samu istiqama. Shi yasa aka ce al istiqama akbarul kama, wannan al karama. Ita istiqama ka doge akan daidai, Allah ya taimake ka kana ta yi kan daidai har ka mutu akan daidai, ka samu kana cikin masu yin daidai, a tada ka cikin masu yin daidai, ita ce karamar da tafi kowace karama girma. Kaga ka samu a rana kai sallolin nan biyar, musamman kuma a ce ka sallace su a cikin jam'i biyar, wannan biyar ɗin kawai a samu ka samu kai abin nan ɗinsu, ya fi a ganka kana yawo a sama, ya fi a ganka kana taka ruwa. Domin mai taka ruwa ko mai yawo a sama zai iya yiwa karama ce, zai iya yiwa istidraji aka yi masa dan ya halaka. Amma in Allah bai son ka, ba yadda za a yadda kai sallah biyar a rana, abadan ba zai yi ba. In bai zaɓe ka ba zai bari kai ba. To yanzu in aka zaɓo ka kai, sai fatan Allah ya karɓa. Shi yasa Abu Darda yake cewa da zai samu labari Allah ya an san mai sallar shi guda ɗaya da ya ta farilla, to da zai sa ran shi dan aljanna ne, da ya tsira. Aka tambaye shi ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah kawai yana karɓa daga masu tsoronsa ne. In kai sa'a kai aikin da aka karɓa guda ɗaya, alama ce ta zaka tsira lahira. Domin ba yawan aikin ake kallo ba, nawa aka karɓa shine matsala. An karɓa ko ba karɓa ba? Ya fito? An sa ka aiki kayi, amma ba dole ne ya karɓa ba kuma. In kayi sa'a yayi kayi, kuma kayi sa'a ya karɓa, to shine magana. In kau kayi ba a karɓa ba, wannan sai kuma yanda aka yi da mutum. Shi yasa aka yi magana nan kwanaki cewa mutum zai iya yin shekara 60, Umar dan Khattab kuma ya magana, zai iya yiwa mutum ya shekara 60 har nan ɗinsa ya hurhura gaba ɗaya abin nan. Wataƙila a shekara 60 ɗin nan yana sallah har yanzu bai ko ɗaya da aka karɓa ba. To da me za ka yi tunƙaho baka sani ba. Mun karanta cikin at-tadhkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah, aka ce wani ya mutu, mun yi maganan nan kwanaki, maimai ne, cewa ya mutu, sai aka ce mashi da me ka zo? Ya ce zaɓi cikin ayyukanka wanda suka fi ma daɗi. Ya ce ya sauke ƙur'ani sau 360. Aka ce to ko ɗaya ba karɓa ba. Ya ƙara yin shiru, ya ce to na je aikin haji sau 36, 36, ya ce ko ɗaya ban karɓa ba. Sai mi? Sai ya ce to na zo wurinka ba da magana aiki ba, ina neman, na zo ina mai neman falala da rahamanka. Ya ce to da wannan ake tsira a wurina kawai, da falalata da rahamata, amma ba da yawan aiki ba. Shi arif ne, naka sai daina lissafo aikin ma, don kada ya lissafo wani ma a ce ba karɓa ba, ya ƙara lissafo wani, sai ya tsaya nan ya ce to falala muke nema da rahama. Ce to an samu, in wannan ce ka samu. Mun taɓa karanta nan akwai wata wadda ake ce ma Mu'aza, ta ce ta ga tana mafarki, ta kawai ta ɗauki abun nan ɗinta. Ita Mu'aza wata wadda ake ce ma Sha'wana ta ganta, ƴar uwarta ce, ta ce ta yi mafarki ta ganta tana zuwa, amma aljanna ta yi haske, an haska aljanna ana mata maraba. Ta kalle ta ta ce wannan ai ƴar uwata ce. Ta ce mata roƙan man Allah ni ma in samu irin wannan matsayin naki. Sai ta ce ai ke baki mutu ba tukun. To ya aka kika samu wannan matsayi? Ta ce abu biyu ne kawai zaki ɗauka. Idan ya kasance kullun damuwarki kawai ya za a yi ki tsira a nan lahira, kin samu mataki na ɗaya. Kullun ya zama na abin da ke ranki damuwarki ya za a yi ki tsira lahira. Ɗaya kenan. Na biyu, saba ma abin da ranki ke so. Saba ma abin da ranki ke so. In dai za ki saba mai, to za ki tuba, za ki kin tarbiyyantu kenan. Saboda haka da kin samu wannan biyun, to za ki samu matsayin da kika ganni a kai. Nan ya dame ki, sannan kuma kina saba ma son ranki saboda kina son abin da Allah ke so. In an ci karo, Allah ya ce, ranki ya ce, sai ki ɗauki wanda Allah ya ce ki bar naki. Ya fito? To saboda haka sai a nuna ma rai wannan. Wa ma yakhafu alaiha min khawatimi su'i fi akhiri umriha, da abin da ake mata tsoro na ƙarshen rayuwa in mutuwa ta zo. Wa anna ma ya'rufu min dhunubiha, sannan ko mutum ya sani ya ce ma ran nan abin da na sani kin aikata na laifi aktharu min dhunubi man tarawwahat ila ta'azzumi alaihi wa annaha afdalu inda Allah ta'ala minhu. Wannan ran zunubin da ta aikata to ya fi yawa akan zunubin wanda ran take jin wai shi ta fi shi. Idan kamar na ce maku ba na kwatanta maku magana yaro ba, to idan kana kallon yaro kana ganin ka rena shi, wataƙila shi ya fara bauta lafiya lau yanzu bai da zunubi, to kai kuma ka rena shi, kai kuma ko ka yi ɗa'a ko ka yi aiki yanzu, to shi wanda ka renan ai zunubanka sun fi nashi yawa wurin Allah. In ka daɗe da yawa, ka fi shi daɗewa kana laifi, shi ko yanzu ya taso, yanzu ya balaga, bai shekara ɗaya yana cikin balaga ba, to wa ya fi wani dan? Kai ka yi shekaru da yawa kana ta kwafsa zunubi, shi ko yanzu ya taso, to sai ka maran ka ladabi ka ce in ma wani abu kake kallo game da wannan, shi kuma ai shi ya yi zunubi kaɗan, kai kuma ka yi da yawa. In ko mai shekaru da yawa ne, to shi kuma ya yi zunubin, wataƙila yanzu kuma shi ya tuba, ya riga ka tuba, kai ko yanzu kake ciki, ya durfafa, ya yi zunubi shekaru masu yawa da suka wuce, yanzu kuma ya yada zunubin ya dawo. Yanzu ko da abin nan da ake yi yanzu ba matasa wani lokaci ƙuruciya, saboda mutum yana ji da shi matashi ba ne yake sa ke wasu zunuban. Yanzu wanda ya shekaru da yawa wani zunubin ai baya ma ko tuno shi bai yi, balle ma ya aikata shi. Amma matasa fa, sau da haka zaka gani abin nan ba ne, in an zo ana wasan ƙwallo suwa kake gani ciki? In an je yanzu gidan ƙwallo aka tara su wane ne? Yanzu wannan maganar da ake za a yi African wane ne wane ne, su wane ne za su zo wurin, suwa ke yi, suwa ke buga ƙwallon, suwa ke zuwa wurin. In ka kalli unguwanni yadda ake zuwa filayen ƙwallo a taru cincirin do, suwaye wurin, suwaye wurin. To wannan shi kuma sai ka kalli a matsayin shi kuma ya yi ya tuba. Kako wanda ya tuba, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya tuba daga zunubi kamar wanda baya da zunubi ne. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabin, dukkan ku at-tawwabun afwan, wa khairul khata'in tawwabun nan, kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, dukkan ku kuna yin kurakurai, kuna yin ba daidai ba, mafi alkhairin masu yin kuskure su ne masu tuba. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, kuna yin kurakurai dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗaya, fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta ni kuma in gafarta muku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayani. Na haka kenan ashe masu tuba su ne kawai wanda za su iya cewa wani abu, ba wanda yana ciki ko yana abun nan ba. Saboda haka ba wa annaha afdalu inda Allah ta'ala min, mutum ya gano wanda ya tuba, wanda ya koma ashe yafi. Fa'azanat wa tawada'at, to rai ta yadda yanzu, tunda an gaya mata waɗannan abubuwa, an hana ta wancan na farko, an hana ta na biyu, sai na uku ko an tare ta, daga nan an tsawatar da ita, daga nan ne azanat, sai ta miƙa wuya, wa tawada'at, ta ƙanƙan da kai, li'anna sahibal aibi idza arafa bi aibihi azana wa khada'a. Kun ga abin da yasa da ce ɗazu gane ma laifi abin nan rama ne, domin shi mai laifi wanda ke da aibi in ya gano ya yi aibin, azana, yakan miƙa wuya ne, wa khada'a, ya ƙanƙan da kai, fa khasha'at wan kasarat, daga nan ran shi sai ta ji tsoro, sai ta sare, ya ce shi kenan sai yadda aka yi da mu. To ya tuba kenan, ya fito, Allah daftar da rai kenan. Akwai nahar. Nahar shine ran nan abin da nake gaya muku, abu tara ko takwas ko tara ne. Ya ce ajmal al-muhasabi al-makhawif allati yajibu an ya'isha fiha al-abdu saliku ila Allah wa ja'alaha tis'atan. Ya ce wannan malami, ku daure ku riƙe wannan maganan, domin shi a wurin shi duk wanda yake so ya koma wurin Allah ya zama cikin masu tuba, tuba mai kyau, kuma mutum ya koma wurin Allah, to sai ya tsare waɗannan abin guda tara. Sharuɗa ne kusan guda tara. Malam Sani, ka gansu ko? Rubutun na? Duba ƙasar littafin nahar muka je, baka ga nan baba da aka ce wan kasarat? Ka ga nan ba na ɗayan nan ko? To ita muka biyo zuwa ƙasa. Ai ka san nahar ko?
Ƙarshen layin nan. To gashi nan. Ya ce shi wannan muhasabin ya tattara abubuwan tsoron da ya kamata mutum ya ji kuma ya kiyaye su, ya rayu a kai. Duk bawa ko baiwa mai son bauta Allah, sharaɗi ya tsare waɗannan abun. Dole ne ya kiyaye waɗannan abu guda tara kuma ya gane su, sannan ya sa su a cikin ƙololuwar zuciyarsa yana tunaninsu. Abu tara. Wannan ai an ya'isha fiha al-abdu salik, wanda ya kamata bawa mai bauta ya rayu a kai, wanda ke rayuwa zuwa ga Allah. Wa ja'alaha tis'atan, ya dunkule su ya mai da su abu tara. Ulaha, na farko shine wanda ake an ya khafa, ai an ya khafa wa yad'u Allah ya kilahu Allahu ila hasanatihi allati yata'azzazu biha fi ibadillahi zulman wa udwanan. Farko kenan, mutum ya ji tsoro, ya zama kullun yana jin tsoro, wa yad'u, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ya Allah, ya Allah, yana roƙo Allah ya kilahu Allahu ila hasanatihi, kada Allah ya ƙyale mutum kawai ya riƙa kallon abin da yake kyautatawa kawai ga su za su sa ya tsira, ya riƙa kallon ayyukansa na kyautatawa da yake yi sun ishe shi ko ta halin yaya. Allati ya ta'azzazu biha fi ibadillahi, wanda yake jin ya ɗaukaka da ita, yana jin shi wani ne a cikin bayin Allah, zulman wa uduwan, wa uduwan, bayan kuma wannan zalunci ne, wa udwanan, zalunci ne da ƙetare iyaka. Shi yana jin a cikin bayin Allah ya fi kowa, bayan kuma ba haka ba ne. To shi wannan sai ya riƙa roƙon Allah, ya Allah kada ka banni, la takilni ila abin nan ba. Ku duba can, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu fa aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. Annabi sallallahu alaihi wasallam diyarsa ya koya ma wannan, cewa ki riƙa yin wannan addu'a ta ishe ki zaman. Har ma wani wurin cewa kina da sakaki, na gaya maki wata addu'a da za ki riƙa yi ta ishe ki rayuwarki ta duniya da lahira ma sakaki. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith fa aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. To wani kuma ba da haka ta zo ba, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu fala takilni menene ila anfusina ko jam'i tar wannan tarfata aynin wa aslih lana sha'nana kullahu wala haula wala quwwata illa billah. Da dai su sigogin su. Ai kaga dai mahallu shahid, wala takilni ila nafsi tarfata aynin. In aka bar mutum da kanshi daidai da kiftawar idon shi, ya gama yawo, an halaka. Ko aka sa ya koma ga aikinsa, to aikin nawa ne, kuma kayan da kake ci na nawa ne? Wanda ya fi kowa tunanin abin nan yana ganin zai tsira a lahira, aka ce za a fara gwadawa, wanda yake tunanin aikin shi zai tsirar da shi, in an je lahira sai a ɗauko ni'iman da aka yi mata na wannan kulamatu zufrin kan yatsun nan da aka yi masa na aka yi fa, sai a tara ayyukan shi gaba ɗaya. Ko aka ce za a ɗauko ni'ima aiki, wato ni'ima wadda tafi ƙanƙanta a cikin ni'iman da Allah ya masa, sai a sa ta a ma'auni. Shi kuma a ɗauko duk ayyukan da ya yi gaba ɗaya a sa a ma'auni. Wannan ni'iman da tafi ƙanƙanta a jikin shi za ta rinjayi ayyukan nan nashi gaba ɗaya. Ce to ka gani yanzu ni'ima wadda tafi ƙanƙanta aka sa a ma'auni aka gwada da aikin ka bata biya ba, to da me za ka biya sauran? Sai fashe da ihu kawai, ce ashe kowa zai halaka. Ce to wannan falala Allah ne, da haka an yafe ma wannan, sauran kuma an biya ma, kuma an linka ma ayyukanka dan ka tsira. Ɗaya kenan. Na biyu, athaniya an ya khafa min kufranin ni'am allati batara biha wa lam yashkur alaiha. Mutum ya riƙa jin tsoro kada ya kafircin ni'ima. An ba mutum ni'imomi da yawa da aka bashi, sai koma yana girman kai akai, bai gode ba. Saboda haka godiya, ka auna ni'imomin da ake mana duka, kowa nan in zai makan shi adalci, in ya auna ni'iman da ake mana zai gane godiyar da muke a kanta ta yi kaɗan sosai, ta yi ƙaranci sosai. Kuma ba za ka gane haka ba sai ka ga wanda ya shiga jarabawa. Kana tafiya lafiyar kalau da kafafunka da komi naka da abun nan ɗinka, amma kana nan baka gode ba. Wani shi gashi gaba ɗaya ba kafafun, wani kuma yana ya mafi ka godiya kuma haka. Wani kuma gashi shi hankali ne ma babu kwata-kwata. Wasu ga sunan abu kowa da irin nashi jarabawa, amma wani zaka ga a haka ɗin kuma yana godiya. Wani shi kuma gashi lafiya lau, shi yafi kowa kuka, To shi wannan in yayi kuka da ya kenan? To sai ka ga wannan kufurun ni'ima ne. Ka kalli ni'imomi amma da yawa, sai ka auna godiya nawa kai masu. Wani ma bai gode ba yake neman ƙari. Athalitha, na uku, khawful istidraj bin ni'am. Na uku kenan, mutum ya riƙa jin tsoro kada mutum ya gan shi cikin ni'ima kusan kullun cikin jin daɗi, ya riƙa tunanin cewa ya sha. Ana iya mai talala, ba a so ya gane ne, so ake ya halaka gaba ɗaya. Saboda haka sai a ƙyale mai komi ya riƙa tafiya daidai, komi ya riƙa tafiya daidai, komi ya riƙa tafiya daidai, saboda ba a so ya gane cewa akwai matsala har sai ya shiga kabari. Istidraju bin ni'am kenan. Ya fito? Uku kenan. Warabi'a khawfu an turadda alaihi amaluhu. Wannan shi yafi ma kowane ban tsoro. Tsoron mutum ya zama ya yi aiki shekara 50 ko shekara 70, watakila aikin duk abin da ya aikata baya wuce saman kanshi, yana yi ne ana wurgo mai kayansa, yana yi ana wurgowa ana maidowa, yana yi ana wurgowa ana maidowa. Mutum ya shekara 50 ko ya shekara 60, sai ranar da ya shiga kabari ana so an shi aiki, a ce ai kai ko ɗaya ba an shi naka ba. To za a buɗe ne a dawo a gyara? Ba za a gyara ba. To mutum ya zai ji tsoron wannan. Wannan su ne abu na huɗu wanda ake ganin duk wanda zai koma zuwa ga Allah ya sa su a ran shi. Zai iya yiwa kana ganin aiki kayi kayi kayi, to dole kai tunanin to da kai an karɓa, wa zai gaya ma an karɓa? Sai ka shiga kabari ka gane. Alkhamisa, na biyar shine khawfu dhunubi allati amilaha, tsoron zunubin da mutum ya aikata. Zunuban da mutum ya aikata, ko ka tuba ka sani ko an karɓa ko an yafe, ko a'a in an je sai an kai mutum kurkuku ya yi prison ya shiga kurkuku, ko a'a an yafe in ka je ka sha. To mutum sai ya ji tsoron wannan. Kana jin tsoro zunuban da ka aikata ko da ka tuban an yafe ko an ƙyale ka sai ka shiga hannu. Ka dai ji shiru yanzu da ba a yi komi ba, shin alama ce ta cewa an ƙyale ko alama ce ta sai an je can? Kana jin tsoron wannan. Ya fito. Alkhamisa kenan, khawfu dhunubi allati amilaha, tsoron zunuban da mutum ya aikata. Asadisa, khawfu tabi'atin nasa indahu, tsoron zunubin wanda mutum ya halakas. Tabi'at, laifuffukan da kai ta dalilin ka halaka mutane, ko ta dalilin ka ci haƙoƙin mutane, ko ta dalilin ka zalunci mutane, ka zuban ma wannan da jini, ka zuban ma wannan da mutunci. To tsoron kada su zo ranar lahira a yi ma kamunga, a bari a zo ranar lahira a yi ma taflis, a kwashe ladakka a biya wasu. Shi ne tabi'at. Ka ci kayan wannan, ka cuci wannan, ka kashe wannan, ka yi ma wannan ƙazafi, ka ɗebi kayan wannan. A zo ranar lahira ko kana da sallah, ko kana da azumi, ko kana da kaza, ko kana da abun nan. Ai nan muka yi karatu nan cewa wanda duk yake da rabo a musulunci baya kama da wanda bai da rabo. Aka ce mai rabon nan shine sallah, azumi, zakka da nau'ukanta. To mutum zai iya yiwa ya samu wannan rabon, amma kuma ya kashe wasu, ya cuci wasu, ya zalunci wasu, kamar yadda abin da ke faruwa yanzu. Wannan ya kashe waɗannan, ya sa an kashe, ya sa an, ya ba da kuɗi an kashe, ya ba da makami an kashe, ko shi ya kashe ma da kanshi. An cuci mutane, an ci mutuncin mutane, an zuban ma mutane da mutunci. Ranar lahira idan aka zo za a yi shari'a ne ta adalci ga kowa. Ga in kashe mutum kai, sai a baka shi ka damƙo shi, kana cikin jini da irin abin da ya kashe ka, jina-jina, ka jawo mutum har a zo gaban Allah ka ce ya Allah gashi, a tambaye shi lima qatalani, saboda me ya kashe ni, a tambaye shi. A wannan lokacin in Allah ya ga dama wanda ya haka tuba yayi, in Allah ya anshi tuban ya san yadda zai sasanta. In ko ba a tuba ba, ko bai karɓi tuban ba, shikenan a ce to yau ba abun biya, ba wani abu, biya shi. Ya ce bai da abun biya, a ce to shikenan, sai ya ce kaji bai da, ya ce a ɗebo ladar shi a bani. Sai a kwashe ladar shi a mai biyan bashi. Idan lada ta ƙare bai gama biya ba, sai ce a ɗebo zunubi na alafta mai. Ga wanda aka karɓi tubarsu a irin wannan da aka yi magana aka ce Allah ya yi dariya, annabi sai da ya dariya a nan wurin, ya ce ku kalli yau mutum shi ya aikata abu yana neman kai da shi a lahira, shi ya yi zunubi amma yana ƙoƙari ya ce a ɗebe zunubin a ɗora ma wani saboda shi ya sha. Kuma wanda Allah bai so su ba haka za a yi, a kwashe ladar sallah, A kwashe lada azumi, a kwashe lada komi nasu, a biya masu bashi. In ya ƙare, a ɗebo zunubin waɗanda suka cuta a lafta masu, sannan a wurga su wuta. Wanda ko suka tuba, Allah ya karɓi tubarsu, idan suka yi wannan rigiman cewa ba aiki, a ɗebo nashi a bani, a ɗebo ladar shi a bani, a kwaso zunubi na a lafta masa. In Allah ya karɓi tubar shi wanda ya ba daidai ba, sai Allah ya ce ma wanda ke bin bashin, "Daga kanka sama kai ka ɗan ga wani abu." Sai ya ɗaga kanshi sama ya ga wani irin ɗingimemen gida a kai na abun nan ba. Sai ya ce, "Wannan gidan ba wanda zai shige shi sai annabawa." Sai ya ce, "Sai kuma kai in kana so." Ya ce, "In ina so?" Ya ce, "I, in ina so in samu wannan." Ya ce, "In kana so." Ya za a samu wannan? Sai ya ce, "In kai ma ɗan uwanka afuwa, to za a baka wannan gidan kyauta." Sai ya ce, "Allah, na yi masa afuwa." Sai ya ce, "To shi ma ya tuba a wurina, na yi mai afuwa. Kai na yi ma afuwa, shi na yi ma afuwa. Kama hannunsa ku shiga, kowa da nashi irin wannan ɗin." Kaga wannan Allah ya so su ne saboda sun mi sun tuba. Tuba fa ita ce kuma ga maudu'in kanshi ko, saboda me? Saboda sun tuba. To amma wanda Allah bai karɓe su a haka ba, za a kwashe ladan nan tasu kankat a biya masu bashi, sannan a ɗauko zunuban wanda suka cuta a lafta masu, sannan kuma sai wuta. A'adana Allahu wa ajarana. To yana tunanin wannan shine namba ta nawa? As-sadisa, khawfu tabi'atun nasi indahu. Wasabi'a, na bakwai, khawfu ma yahduthu lahu fi baqiyati umrihi. In har mutum bai mutu ba, to bai gama ba. Shi yasa na sha maimaita mana wannan babban malamin mu, Allah ya ji kansa, Sheikh Idris Kusfa Zaria, lokacin da duk yake addu'a masallacin Sultan Bello, zai yi addu'a yana magana, "Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka samu gama lafiya, Allah ya samu bar wannan gida lafiya." Kullum in ya zo karatun shi Sultan Bello sai ya yi wannan addu'a. Muna fata yadda ya mana addu'a nan, Allah ya karɓe ta, shi kuma Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa afuwa da tsarkin sunayensa, da shi da sauran malaman mu waɗanda suka rigaye mu. Muna fata duka Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. Su ne suka ɗora mu akan wannan hanya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masu anna wa anil islami khairan. Dan haka wannan abin da ake magana kenan. Dan haka kaga sai aka ce daga nan sai mutum ya riƙa tsoron me zai biyo baya na rayuwarsa. Shin mutum zai samu husnul khatima ko su'ul khatima? A'azana Allahu wa ajarana min su'il khatima. Mummunan ƙarshe. To kyakkyawan ƙarshe shine babban abu, kuma kyakkyawan ƙarshe na da alamomi, mummunan ƙarshe na da alamomi. Duk mun yi karatu akan waɗannan alamat na husnul khatima da alamat na su'ul khatima. A'adana Allahu wa ajarana min su'il khatima. Ya fito? To mutum ya ta jin tsoro. Kaga kenan kullum mutum yana nan bainal khawfi war raja, yana tsoro kada ya kyakkyawan ƙarshe. Abu na nawa? Bakwai. Na takwas yanzu, wa thamina khawfu ta'jilil uqubati fid dunya, tsoron kada masifa ta samu mutum tun a nan duniya. Musiba ko fitinan da za ta samu mutum ba kamar fitina addini. Addinin da mutum yake cikin ko yake ganin yana abun nan, in ba ya sa ba a jarrabe shi da wata masifa ya ridda. A'adana Allahu wa ajarana. Kun gani Uthman bin Affan, lokacin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin wannan wuri da ya masu bishara da aljanna har su 10, ɗaya bayan ɗaya suna zuwa yana cewa a mai bishara da aljanna. Da aka kawo kan Uthman bin Affan, aka ce yanzu Uthman ne yake sallama, a mashi izini ya shigo, sai annabi ya sunkuyar da kai yayi shiru. Sannan sai ya ce a ce ya shigo, a mai bishara da aljanna kuma ala balwa tusibuhu, amma akwai wata musiba da za ta same shi kafin nan. Sai shi kuma da aka gaya mai haka, aka ce mai gashi annabi ya yi ma bishara da aljanna, amma ya ce musiba za ta same ka. Sai ya ce Allah ya sa wannan fitina ba fitina addini ba ce. Ya ce bayan haka nan ya ce Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Ya ce Allah nake roƙo ya taimake ni, kuma ga Allah na dogara, Allah ka tsare ni fitinan nan kar ta zama fitina addini, ya zama na mutum ya yi ridda ko ya wani abu. Amma gashi an ce mai dan aljanna ne. Shi yasa wata rana aka ce an tambaye shi tsoro irin nashi ga yadda yake, ya ce shi fa ba zai daina jin tsoro ba ko da an je aljanna kafar shi ɗaya ta shiga. Idan aka tambaye shi aka ce ya Uthman, tsaya kai gurin me kake so ka zama? Ya ce wallahi zan ce ma Allah in zama ƙasa, saboda ban san kafan nan ɗayan nan ko za ta tsallaka ko ba za ta tsallaka ba. Ya ji Mallam Sani? Saboda haka Ashe kenan yanzu a ce ma wanda kafar shi ɗaya ta shiga aljanna, guda ɗaya bata shiga, bai daina jin tsoro ba, har ya ce da za a tambaye nan zai ce shi ya zama ƙasa saboda bai san me zai ko kafar nan za ta tsallaka ɗaya ko ba za ta tsallaka ba. Yaya mufa? Shine na takwas. At-tasi'a al-khawfu min sabiqi ilmi Allah fihi wa fi ayyi daraini uthbita ismuhu. To wannan shine na ƙarshen na wannan bawan da zai kubuta da shi, sai dai in mutum ya je ya gani. Shine tsoro, mutum ya riƙa jin tsoro, oh, ko ina Allah ya rubuta sunana? Ban ku gane ba. Do wannan ba za ka daina jin tsoro ba. Tsoron shine a ina aka rubuta sunanmu a ilmin Allah wanda ya riga ya gabata, a cikin Lauhul Mahfuz da aka rubuta sunayenmu. Shin sunayenmu yana cikin 'yan aljanna ne ko sunayenmu yana cikin wuta? Wannan tsoron mutum ba zai daina jin tsoron shi ba sai da ya gaya aka yi. Ya fito? Domin ko kana ta aikin nan ko ana ta aikin nan, in dai fi ilmi fi sabiqi ilmin la mutum shi a dan wuta yake, to dan wuta ne shi. Idan ko ya zama na dan aljanna ne kuma dan aljanna ne, to wannan tsoron na mutum shi bai san a ina sunan shi yake ba a gidajen nan guda biyu. Shin sunayenmu an rubuta shi cikin sunayen aljanna ko sunayenmu ana cikin yan wuta? To shine wannan tsoron shi ba zai kare ba. Wannan a haka shi mai bauta yake rayuwa, a haka har yake mutuwa, sai ya shiga kabari sai ya gani. Sai dai akwai alamomi, wataƙila mutum yana aikata sai ce to akwai alama ta cewa wataƙila in mun yi sa'a sunan mu na cikin wanda za su shiga aljanna, ko kuma in mutum ya zame ya gane cewa to alaman ko sunan shi na cikin yan wuta. Ba hana addu'a ba. Mun karanta cikin wancan Kashiful Gumma, Umar dan Khattabi radiyallahu anhu yake cewa ka samu kai addu'a ka ce ya Allah, idan sunayenmu suna daga cikin sunayen waɗanda ka rubuta su ‘yan aljanna ne, ya Allah ka tabbatar da sunayen nan namu. Idan kuma muna daga cikin wanda ka rubuta su cikin ‘yan wuta ne, ya Allah muna roƙonka ka goge sunanmu ka rubuta mu cikin aljanna, kai mai iko ne akan komi. To wannan kai addu'a haka babu ba laifi. To sai dai kuma an ansa, to shine duk da haka kaga tsoron nan ya fito. To waɗannan su ba za a gama da su ba. Waɗannan abu tara kamar yadda kuka ji, shine malamin ya ce su ne duk wanda zai koma wurin Allah to sai ya sa su a ran shi yana tunanin su. Ku je kuma mota abubuwan nan suna da gayatu ahammiya, domin da su ne mutum zai kau abin nan matsayin hanya ta abin nan ba ta daidai. Wa yara anna fi istihdari hadhihi al-makhawifi, malam yana ganin cewa kuma ya tabbatar ya ce in kana halarto waɗannan abubuwan a cikin zuciyarka suna zuwa, waɗannan abubuwa masu tsoro guda tara, shine najatun nafsi min al-uluwi wal iltiwa'i. Wannan shine abin da zai sa rai ta daina jin tsoro, ta kubuta daga tunanin ta ɗaukaka ko ta lauje ta kauce daga daidai, ta koma wani wuri ta karkata ta zama ba daidai take ba. Wannan magana tana nan cikin littafinsa da ya yi wanda ake ce ma Adabun Nufus, Ma'rifatun Nafs, babu Ma'rifatun Nafs. Ya fito? To waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Na ƙarshe shine itiqadatuha mustafatun wa sadiqa. Sannan sai kuma inda za ta yi ƙuduri, yanzu ta koma ta yadda ta gamsu tun da ta yi waɗannan bayan wancan, kun san wancan nahar ne ko da aka yi maganan cewa fa az'anat wa tawada'at, li'anna sahibal aibi idza arafa bi aibihi az'ana wa khada'a wa khasha'at wa kasarat. To shi ya kawo dalilin wannan sharhin da ya kawo na abubuwa guda tara wanda ya kamata in mutum ya rike su yana tunanin su. Muna fata Allah ka samu tsira ba dan halin mu ba. Itiqadatuha mustafatun wa sadiqa. Sannan sai kuma kudurin ran, inda ran zai sa a ransa ya gamsu ya yadda da zaɓin abubuwan da aka zaɓa masa da kuma ya zama da gaske yake. Thumma raja'at alaihi ay mutarawwiha ila anna Allah subhanahu lam yamunna alaiha bi ta'atihi wa yujannibuha ma'asihi wa yudhalliluha bit-tawadi illa wa qad istafaha. Sai mutum ya koma ya tunani ya ce wannan ran da Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓo ta, tunanin zaɓen nan da aka yi marai zaɓe na gaskiya, sai mutum ya komo ya sa ma ransa tunani, yana jin daɗi yana jin walwala Akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai yi ma wannan ran kyauta ba ta hanyar yi mai da'a, bai yi ma wannan ran kyauta ba ta hanyar nisantar da ita daga zunubi ba ta yi. Wa yudhalluluha, sannan bayan haka nan ya sanya ta ta zama mai da'a har ya sa ta saba, shine tadhallul a nan wurin kun gan shi can, at-tadhallul nafsi shine tawwa'aha wa awwadaha, ya sa ran ta zama mai da'a kuma ya sa ta saba bitawadhu da kankan da kai ran nan ta koma illa wa qad istafaha, face Allah ne ya zabo ta, dan saboda ya zaɓi ran ne. In ba haka ba wasu da aka ƙyale su ba taimake su ba zaɓo su ba, ai kaga ba su yi ba. Waja'alaha min as-sadiqina lahu, har ya sanya ta tana daga cikin masu gazganta Allah tabaraka wa ta'ala. Zaɓe ne. Ko nan da kuka gan mu nan mun zo mun zauna nan, zaɓo mu aka, in ba zaɓo mu ba za mu zo ba. Ya fito tarawwahan minha ila zalika, tana jin daɗi tana murna, litanala surur bidhalika fi tab'iha, ai saboda ta samu murna ga wannan a cikin ranta aka sa mata wannan, saboda aka ya samu wannan, saboda aka yi tsawatar da ransa ta gane kyauta ce Allah ya mata. Faza jaraha wa zakkaraha, ya tsawatar da rai kada ta yi tunƙaho, ta gode ma Allah, ta ji daɗi a cikin rai cewa Allah ya yi mata babban abu da ya zaɓo ta, ya tunatar da ita kuma abin da take aikatawa na zunubai da, amma kuma Allah ya tare ta yanzu. Wa zakkaraha ma kana minha min dhunubiha, sannan ya riƙa tuna maran yana cewa rai ke ce fa kike aikata kaza, ke ce kike aikata kaza, ke ce da ba kowa ba. Ku duba Umar dan Khattab radiyallahu anhu, ku duba ta aka minbar yake hawa, ya bugi kafarsa da bulala, ya ce hey ya Umar, laqad kunta ariyan tar al-ghanam fa azzaka Allah bil Islam, la tattaqiyanna Allah ya Umar aw la yu'adhibannaka Allah azaban shadidan. Ce ya Umar, ga kanan kai da ba kowa ba ne, kayan sawa ma babu, Allah ya ɗaukaka ka da wannan addini, wallahi ka ji tsoron Allah ya Umar, ko Allah ya ma azaba mai tsanani. Da kiyo ma kake, kai ba kowa ba, kana kiyon dabbobi, yanzu Allah ya maka wannan, ya girmama ka da wannan abu, to ka ji tsoron Allah ko Allah ya ma azaba. Wani wurin yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, sannan wata zayyanu lil ardil akhbar, sannan yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yake cewa hasibu anfusakum, ku yi makan ku bincike game da aikin ku kafin ranar da za a yi maku. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, ku auna ayyukan ku kafin ranar da za a auna maku. Sannan wata zayyanu, sannan kowa ya kwalliya ya shiri ranar da za a gitta mutane gaba ɗaya a ce za a yi masu hisabi. Yau matu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranar da za a gitta ku gaban Allah tabaraka wa ta'ala, a ranar da babu wani abu da mutum ya aikata ko min kankanta shi da zai ɓoye wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A'adha Allahu ajharana. Saboda haka waɗannan su ne, zama haka rai tana sane da wannan, sai a tunatar da ita in an mata watan kyauta ga wannan. Wa khawwafaha an yakuna qad sakhita alaiha amin ajaliha. Saboda haka mutum ya tsoratar da rai ya ce baki ma sani ba rai, ko Allah ya riga ya yi fushi da ke ta dalilin waɗannan zunuban da kika aikata. Ba mamaki har yanzu kina cikin fushi, baki samu ma an karɓe ki ba. Wa annaha lam taqul lahu bi haqqin kama yahiqqu laha. Kuma sannan mutum ya jawo hankalin rai ya ce wataƙila ma har yanzu baki yi bautan ba yadda ya cancanci a bauta masa. Ba wanda ya kai maqamul ubudiyya sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine sai da ya kai a bauta, sai da ya kai ƙarshe a tsoron Allah, sai da ya kai ƙarshe. Shi yasa har Allah tabaraka wa ta'ala ya daina kiran sunan shi ma sai ya ce bawa na. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, ko alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Duka wannan ya ce bawansa, abdina, abdu, saboda shi ya kai kololuwar bauta. To rai a riƙa nuna mata cewa bautar fa ta yiwu har yanzu baki wadda ta cancanta ba, zunubi ta yiwu har yanzu watakila suna nan kaya kaya ba a yafe maki ba, aikin da kika yi zai iya yiwa har yanzu ba a karɓa ba, to da me zaki tunƙaho? Saboda haka zauna, sannan ma kaddara ma kin yi aikin an karɓa, ai zaɓo ki akai, Allah ne ya zaɓe ki da wannan. Dan haka to anna dole Allah shi za a yaba mawa bil manni wal karam. Wa annaha La tadri ala madha tamut. To ku ji, sannan bayan duk an gama wannan, mutum ya ce maran nan kuma gashi nan ba san akan me za ta mutu ba. Shin za a mutu akan addini ko za a kauce? A adanallahu ajarana. Saboda haka kullun shi yasa ake magana ana cewa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Fazanat, daga nan za ta yadda ta jawo ta miƙa wuya in an mata wannan gargaɗin. Wa khafat, ta koma tana jin tsoro. Wa wajilat, ta koma tana jin firgici da damuwa. Wa sagharat, ta koma ta ji ta ashe ita ba kowa bace. Ya fito da ta sa wannan tunanin, za ta ji ta koma ba kowa ba, za ta ji ta koma matsayin ta ƙarami ne, za ta ji ta koma ita ƙarama ne. Falamma ra'aha anna hadhihi al-arba'a tu'ariduhu fi ta'atihi li rabbih. Saboda haka, saboda ta ga lokacin da ta gano zai iya yiwuwa tana cikin bautan ma wasu abubuwa guda huɗu su riƙa gitta mata, kuma ba dole ta tsallake su ba, to sai ta tsaya cikin taka tsantsan, tana ji, tana yi, tana jin tsoro. Waɗannan abun huɗu in mutum ya tsallake su a wajen bauta to ya sha, sai dai ba kowa ke tsallake su ba. Wataƙila mutum ya sa a dai wata ran ya tsallake, wata ran tarko ya kama shi, wata ran ya tsallake, wata ran tarko ya cafke shi. Shi yasa Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala sai da ya littafin sa Igathatul Lahfan min Masayid Shaitan, yanda za a kwato wanda ya shiga halin kakanikayi a cikin tarkon shaitan. Duk waɗannan abin sai da ya kawo maganin yanda za a kwato mutum ya fada cikin su, domin waɗannan abubuwan su ne muntahal musiba, muntahal khasara in suka fada wa mutum. Saboda haka ya ce tarko ne na shaidan, mummunan ashibta ce ta shaidan. To yaya za a yi a kwato mutum daga cikin wannan tarkon guda huɗu? In ya shiga tarkon nan ya shiga uku, sai an kwato shi. Shine tarko na ɗaya, a riya, yin wani aiki don mutane su gani. Kaga ɗaya, wannan masifa shi babba ce. Sannan al'ujubu, jiji da kai wajen bauta, mutum ya yi bauta ya riƙa yanga yana jiji da cewa ya yi. Sannan alkibru, sai girman kai. Girman kai babban musiba ce, yana kai ga abun nan. Shi yasa can tun farko ma lokacin da za a fara koya mana karatu, a sadda ake mana karatunmu can baya baya ba irin na yau ba, idan ka zo karatu ba ka fara yi sai an koya ma abin da zai cire ma girman kai. Dan mai girman kai ba zai ma taɓa gane karatu ba kwata-kwata, kuma ko yayi zai ta yi ne ya gama yi a banza. Aka ce sai da aka koya aka yi mana, aka ce inna farko tashin babin farko da malamin ya kawo ta'alim ya ce to farkon abin da za a fara kallo ga ɗalibi in zai fara neman ilimi, al-ikhlas, niyya, husnun niyya. Menene manufarka? Me yasa za ka yi karatun nan? Niyya. Idan ko an zo niyya, a cikin nan za a tadda ikhlasi, yi saboda Allah ko yi saboda duniya. Aka ce to dole in kana so kai karatun da zai ma albarka sai ya ka maida shi saboda Allah. Na biyu, rashin girman kai. Duk wanda zai je ya ce zai karatu, ya ce yana so ya gane Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai ya kankan da kai. Allah baya ba da wannan fahimtar wannan ga masu girman kai. Ya ce inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaibi ujubu man huwa jahilun a huwa ash-shaqiyyu am as-sa'i am kayfa yuhtamu umruhu yawm al-tawa amutasaffilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun fatajannabanha wattaqi. Aka koya aka ce to ka sani innal tawadu'a, kankan da kai, min khisalil muttaqi, yana daga cikin halin masu jin tsoron Allah. To da an zo an ce attaqiyu, mai tsoron Allah, sai kuma a tsaya malamin to bari ya fassara ma taqwan nan fa ita ce ga ta nan yanda amirul mu'minin Ali bin Abi Talib ya fassara mana, shine al-khawf min al-jalili wal amalu bit tanzili wal rida bil qalili wal isti'dad li yawmir rahil. Dole ne ya zama kana al khawf min al jalili, duk inda ka shiga kana ɗalibi, duk inda zaka, duk inda ka shiga, Allah kawai kake jin tsoro, kana da muraqaba. Ba sai mutanen garin ku sun ganka ba, ba sai an san ka ba, ka je inda ba san ka ba, an kira sallah ka yi sallah saboda Allah kake sallah. Ka je inda ba wanda ya san ka, ka ƙi yin zina, ga kuɗinka aljihu, da za ka yi ba wanda zai hana ka, amma ka san Allah na kallon ka, kai muraqaba, ka je ka dawo lafiya lau.
Wannan sai wanda Allah ya zaɓa. Mafi girman abin da ke sa mutum sabo yau ya tafi inda ba san shi ba. Yana zuwa garin da ya san ba wanda ya san shi, in ba ya sa ba sai ta sabo. Bai yi takawa ba ne, babu muraƙaba. In akwai muraƙaba ba inda zai shiga Allah bai sai yana nan ba. To kenan saboda mutane bari ka gari ya ta dawo. Saboda haka in yi bai ya ƙi inda aka san shi mutane ya sani. Al-khawfu min al-jalil war-ridha bil qalil. Sannan abinda Allah ya wadata ka da shi ka gamsu, baka kallon wasu ka ce sai ka kamo su. Ka gamsu da abin da Allah ya baka, kana godiya, kana ciki, kana jin daɗi, kana godewa. In wani ya zo ya ce ya fi ka, kai ma ka ji kafi wani, kuma kana jin daɗi a ranka cewa Allah ya rufa ma asiri. Wannan shine babban abu. Kuma duk wanda Allah ya rufa masa asiri a duniyan nan to zai rufa masa a lahira. Ranan nan muka yi karatu cewa ka saki jikinka, in dai Allah ya tsaya ma a nan duniya to Allah ba za a je lahira kuma ya baka wurin wani ba. Ya tsaya ma kenan. Tun Allah ya rufa ma asiri me wal khawfu ar-ridha bil qalil. Wannan sannan na ƙarshe ko wal amalu bit tanzili, da aiki da abin da aka saukar. Kana ƙoƙari ka gane me Allah yake so. Ka je makaranta duk inda kake ganewa, ba mu ce dole sai ka zo nan ba. Inda ka san kana ganewa, ka cire ko da awa biyu biyu ne a sati kana zuwa wurin da ake cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ko ka je ka jiyo, ko kai ka kira wasu kai masu. Ku tuna ma juna. Na ƙarshe wal isti'dadi li yawmir rahil, mutum ya kasance yana yin shiri ko yaushe saboda wannan tafiya da ke gabanmu. Babbar tafiya wadda in an tafi ba a dawowa. Safarun tawilun ne wa zadi la yuballighuni, haka magabata ke cewa tafiya ce ga ta doguwa kuma guzuri ba zai isa ba. Ko ka tafi da guzuri sai ka yi kuka a wannan, balle in baka je ba ko in ka je ba komi. Ya fito? To haka aka gaya mana. Da aka ce wannan wabihi taqiyu ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaibi, yace akwai abun ban haushi da ban mamaki, ujubu man huwa jahilun, mamaki mutum wanda yake jahili bai sani ba, wani ma jahilun murakkab bai sani ba, bai ma san bai sani ba, kuma ya riƙa jiji da kai yana cewa shine wani. Al-ujubu, kun gan shi ko? Ujubu man huwa jahilun a huwa shaqiyu am sa'i. Bayan mutum shi bai sani ba, shin mutum shi dan aljanna ne ko dan wuta ne? To wane girman kai mutum zai yi wanda bai san inda zai koma ba? Mutum bai sani ba ko shi dan aljanna ne ko shi dan wuta ne. Daraja, gayatu daraja ita ce mutum ya je ya shiga aljanna. In kawai mutum ya shiga wuta shine mafi girman kaskanci. To kuma ba wanda ya sani ina za mu, wancan ɗayan gidan ne ko wannan gidan ne, kuma dole ɗayan biyun nan dai shi za a shiga. To am kaifa yuhtamu umruhu yawmal tawa, ko ranan da za a anshi ran mutum da ya za a cire ran, za a yi rai a mutasaffilun, za a yi ƙasa da ran shi ne ko sama za a yi sama, au murtaki a sama za a yi ko za a yi ƙasa da shi. Don haka wal kibri ya li rabbina sifatun, jin na'isa, girman kai, jin wannan kalma ta jin na'isa to sifa ce ta Allah. Allah shi kadai ne, ba wanda zai daga kai gaban shi ba wani abu. Sifa ce ta Allah, fata jannabanha wattaqi. Da haka ka kiyaye ta, ka ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah ya kiyaye wannan sifa. Wal izza, sannan da buwaya, mutum ya riƙa jin shi yafi kowa, ko shi ne sama da kowa, ko shi saboda an ba shi dan wani guntun wuri ya riƙe yana alfahari, ya gani yanzu ba wanda ya isa ya tare shi ko kuma wani abu. Mutuwa kadai ta isa wa'azi. Kafa bil mar'i wannan bil mauti mau'iza. Mutuwa kadai ta isa wa'azi. Radda duk mutum mai matsayi ko abun nan ne, ko ma kowa ne, ai kowa da irin abin da yake daidai matsayinsa. Amma mutum yau ba zai baka tausayi ba kamar nan da ka gan shi kwance sharɓe a ƙasa, komi sai an yi masa, ba iya komi, ga matsayinsa, ga inda yake zanne, ga komi, amma yau sai an ɗaga shi, sai an kwantar da shi. Ta Allah ya ba mu mafita. Saboda haka da ya kalli waɗannan, alzama qalbahu hadraha, sai ya lazimta ma zuciyarsa ya ce ki kiyayi waɗannan abun huɗu. Mu ma yanzu an lazimta mana mu kiyayi waɗannan abubuwa. Wa ta'ahadaha bi itiradiha, yayi yarjejeniya da zuciyar shi ya ce ta kiyayi waɗannan abun, ta kauce masu, ta ƙyale su. Allah ta kuna malat ila ba'dha, kada ta yadda ta karkata zuwa ga wani daga cikin waɗannan. Wa huwa ghafilun nasi, A lokacin da ya manta ko ya shagala bai sani ba. Kakki yadda ki kai ni wannan wurin a lokacin da na shagala ko na manta. Ina jin yau ba sai ma an tsaida ni ba ko? Naktafi bi hada. Ta Allah ka ba mu mafita don tsarkin sunayenka. Allah ka ba mu ikon fahimtar waɗannan abubuwa kuma ka taimake mu mu yi aiki da su gwargwadon iyayenmu don tsarkin sunayenka. In mun zame, Allah ka dawo da mu kan daidai don tsarkin sunayenka, ba don halin mu ba. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.